Juma'a da malam ya gabatar wannan juma'ar, na ji malam ya yi magana akan azumin sitta Shawwal, har an kawo wajahi da malaman mazhabar Malikiya. Don Allah, menene wajahin nasu akan azumin sitta Shawwal? Na'am, wato abin da ya sa wannan maganar batun azumin sitta Shawwal da aka ruwaito maganar Imam Malik a cikin Almuwatta da yake cewa fi siyami sittati ayyamin ba'da al-fitr, a cikin azumin kwana 6 bayan ranar buɗe baki, wato shine ranar sallah karama, min Ramadan, bayan buɗe baki daga watan Ramadan. Inni lam ara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh yasumuha, ban ga wani daga cikin malam ma'abuta ilimi da fiqihu yana azumin waɗannan ranaku ba. Walam yablughni dhalika an ahadin min as-salaf, kuma ban ji wani daga magabata an ruwaito yana yi ba. Wa inna ahlal ilmi yakrahuna dhalik, ma'abuta ilimi suna karhanta wannan. Wa yakhafuna bid'atahu, suna jin tsoron kar ya zama bid'a. Wa an yulhaqa bi Ramadan ma laysa minhu, wa an yulhiqa bi Ramadan ma laysa minhu ahlul jahala wal jafa law ra'aw fi dhalika khifatahu inda ahli al-ilm wa ra'awhum ya'maluna dhalik. Da kuma kan wato ma'abuta jahilci da kuma nisantar sunna, su je su sadar da abin da ba a cikin Ramadan ba, su sadar da shi da Ramadan, inda sun ga malamai sun sassauta kuma suka ga malamai su ma suna aikatawa. Wani ita ce maganar Malik. To Malik ya faɗi wannan maganar, dole ne mu ga abin da su malaman mazhaba suka ce akan wannan magana ta Malik rahmatullahi alai. Kuma daga cikin magabata, daga cikin almutaqaddimu, daga wanda ƙarshen su shine Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, malam mai risala, wanda ake ce masa Malik as-Saghir, wanda ya mutu a shekara 390, shine ƙarshen mutaqaddimin. Kuma bayan sa wanda suka zo bayan sa su ne farkon mutaakhiru. Al-mutaakhirin su ne irin su Al-Lakhmi da Ibn Yunus da su Ibn Rushd da Almaziri, wanda Khalil yake dogaro da maganganunsu akan abin da suka rinjayar. In ya ce wahtara, yana nufin Allahmi. In ya ce warajjaha, yana nufin Ibn Yunus. In ya ce wazahir, yana nufin Ibn Rushd aljad kakan. In ya ce waƙala alƙaul, yana nufin Almaziri. Haka suka to wannan su ne almutaakhir wanda aka suka tantance mazhaba. To kowanne za mu ji maganarsa akan azumin sitta Shawwal. Na samu maganganun su in banda Ibn Yunus. Kaga to shi su almutaqaddimun na farkon magabatan, ga abinda ma'al asaf wato babu littafin Annawadir, ko da muna da shi anan ko Annawadir wa Ziyadat, amma ga shi dai a cikin kwamfuta. Ya ce Ibn Abi Zaid al-Qayrawani a cikin Annawadir wa Ziyadat, na'am, kaga a juz'i na biyu, shafi na 80, ya ce fit targhibi fi siyamil ashr, cikin kwadaitarwa a azumin kwana 10 na Dhulhijja, wa Ashura da Ashura, wa yaumi Arafa da ranar Arafa, wa yaumi Mina da ranar azumin da ranar Mina, wa yaumi Tarwiya da ranar 8 ga wata, wa ashhurul hurum da watanni masu alfarma, wa Sha'ban da Sha'ban, wa Shawwal da azumin Shawwal, wattiba'u Ramadan bi sittati ayyamin minhu, da bin Ramadan da kwana 6 nasa. Duk wannan targhib ya ce, kwadaitarwa ai. To sannan kuma zaka ce malaman Malikiya sun ce biɗa ne. To me suka fassara maganan Malik? Ba san da maganan Malik ba? Sun san da maganan Malik, amma duk da haka suka ce a kwadaitar a yi shi. To kaga Ibnu Abi Zaid kenan da ya kawo maganar, yace waruwiya fi siyami Shawwal fada'il وجاء في من أتبع رمضان ب6 أيام من شوال كان كصيام الدهر أو صيام سنة. قال مطرف، تو مطرف daga cikin almajiran Malik, Mutarrif ibn Abdullahi al-Hilali, yace wa inna ma kariha Malik siyamaha, abinda yasa Malik yace ya karhanta azumin sitta Shawwal, yace li alla yulhiqa ahlul jahli dhalika bi Ramadan, Saboda jahilai kada su ce wannan yana tare da Ramadan, su ɗauka sai an yi Ramadan sannan, wato in aka yi Ramadan sai an yi shi. Wa amma man raghiba fi dhalik, amma duk wanda ya kwaɗayin samun, ya kwaɗayin yin wannan azumi, lima ja'a fihi, saboda abin da ya zo a kansa, falam yanhahu, Malik bai hana shi ba. Wannan Mutarrif kenan, wanda ya zauna da Malik, shi yake haka ya fassara maganarsa. To kun ji maganar shi Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ko? To sai shi ko al-Lakhmi shi bai ma kawo, bai ishara ga maganar Malik ba, sai dai mu je maganar shi Ibn Rushd al-Jadd a cikin al-muqaddimat ɗinsa, al-muqaddimatul mumahhidat. Da ya kawo hadisin sai ce fakariha Malik zalika, Malik sai ya karhanta yin azumin sitta Shawwal makhafata an yulhiqa bi Ramadana ma laysa minhu ahlul jahalati wal jafa, saboda gudun kada masu jahilci da kaurace ma sunna su sadar da wannan da Ramadan. Yace wa amma lirrajuli fi khassati nafsihi fala yukrahu lahu siyamuha, amma mutum shi akan kansa, a ƙashin kansa, tsakaninsa da Allah, ba a karhanta masa azumin wannan ba. Ba a kar to kaga abin da shi Ibn Rushd al-Jadd ya faɗa. To waɗanda suka zo almutaakhirun daga baya su suka fi kowanne bayani akan wannan, kamar Shurrahu Khalil wanda suka yi sharhin Muktasar. Ga abin da Ad-Dardir ya faɗa a cikin sharhinsa a Sharhul Kabir tare da hashiyarsa ta Ad-Dusuki, inda shi mai Muktasar ya ce wa kuriha kaunuha albid ka sittatin min Shawwal, wato an karhanta azumin sitta Shawwal. Kaga haka Khalil ya faɗa ko zahirin kamar yadda aka ruwaito daga Muwatta, sai ya ce fatukrahu, an karhanta yin wannan limuqtadan bihi, ga wanda yake malami ne ana koyi da shi, muttasilatan bi Ramadan, a sadar da ita da Ramadan, mutatabi'atan, a yi ta suna bibiyan juna, wa azharaha, a bayyana ta, mu'taqidan sunnata ittisaliha, ana itikadin cewa sunna ne a sadar. Sai da wannan sharuɗa guda biyar sun haɗu shi take zamantowa makruha a mazhabar Malik. To duk da waɗannan shurut ka zo kai itlaqi cewa Malik ya karanta azumin Ramadan, ai babu adalci. Wannan su ne maganganu. Ga kuma abinda Ibn Shas, shi Ibn Shas gaskiya shi ya ma gabaci Khalil a cikin Iqdul Jawahir Thamina, ya ce wa warada fi sahih, ya zo a cikin Sahih Muslim, siyamu sittati ayyamin min Shawwal, azumin kwana 6 na Shawwal, illa anna Malikan ittaqa an yulhiqa al-jahilu bil fara'id ma laysa minha ala ma laysa minha. Sai dai Malik ya ji tsoron wanda bai san farillai ba ya je ya sadar da abin da ba farilla ba ya mai da ita kamar farilla. Ala aslihi fi karahiyati tahdid, a bisa asalinsa Malik yana da asali cewar iyakance wani abu in bai zo a iyakance shi ba a cikin shari'a bai yadda da shi ba. Shi tahdid din ne bai so ba. Wastahabba siyamaha fi ghairi dhalika alwaqt, ya soyar da mutum ya azumci waɗannan kwana shidan ba a wannan lokacin ba. Li husulil maqsudi bihi min tada'uf ayyamiha wa ayyami Ramadan hatta tabluga iddat al'am, saboda ya zamanto abinda ake nufi na rubanyawar ya samu kuma ya guji abinda ake gudu na tahdid. Shine ma a cikin az-Zakhira shi Alqarafi yake cewa gara ma yake cewa shi yasa masu waɗansu shi a Alqarafi a wajensa gara mutum ya yi waɗannan kwana shidan a cikin Dhulhijja, cikin goman farko na Dhulhijja, sai ya zamanto ya samu falalar shidan da za a haɗe masa da Ramadan, kuma abinda Malik yake gudu don kada a ɗauka kan cewa wannan an sada shi da Ramadan ya an guje shi ɗin. Kuma idan mutum wato ya duba a waɗansu sun mai da azumin sita Shawwal ɗin nan wani biki, yanzu kamar yadda suke a Madina. Wannan tun muna can muka ga wannan, har waɗansu malamanmu suke cewa kun ga abin da Malik yake faɗa ko? Wato idan aka gama, in aka yi sallah yau, to kashe gari waɗansu wanda sun saba dama, akwai waɗansu suna nan sun saba da wajen zaman su a cikin harami, sai su dawo daga daidai tsakiya tsakanin hasuwar farko da hasuwa ta farko. Hasuwa shine wajen da yake da lema ɗin nan, To akwai wani ɗan gini a nan wajen tsakanin lemar farko da lemar baya, sai su mayar da wajen zaman su nan. Sai sun gama sitta Shawwal ɗin nan gabaki ɗaya, sannan su tattara ya nasu ya nasu, su daina zaman harami, kowa kuma ya tafi gida. Wato kamar wannan sun mayar da shi a haɗe yake da Ramadan, kamar ba a gama Ramadan ɗin ba sai an sadar da shi da sitta Shawwal. To Malik abin da ya guda kenan. Abin da ya guda kenan, saboda waɗansu, saboda jahilcinsu da rashin sanin sunna, su je su shigar da wani abu wanda yake ba haka aka nufa ba addini. A addini ba a nemi a yi tahdid da yadda za a yi wannan azumin ba, kawai an faɗi falalar ne. Saboda haka shi ya sa ya faɗi abin da ya faɗa. Kaga su waɗannan malamai sun yi tawilin maganan Malik ne, ba sun yi itlaƙin cewa kawai wannan abin biɗa ba ne. Ta ya za a yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka zo ka itlaƙin biɗa a kansa? Shi kansa Malik da ya faɗi tsoron da malamai suke na cewa biɗa ne, ya faɗi wajihin shine kan cewa suna gudun kada waɗanda suke jahilai da kuma rashin masu ƙaurace ma sunna su sadar da abin da yake ba farilla ba da abin da yake farilla. Shine abin da ya ce suna jin tsoro. Amma ya za a yi abin da yake ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam su mayar da shi biɗa? Shi yasa akwai wata risala ta al-Imam al-Ala'i, ina jin shi wannan tunda yana son ya bibiyi maganar sosai ta nahiyar hadisi, bari zan yi masa ihala ga wannan risala ta al-Imam al-Ala'i. Ga ta nan. Na'am. Raf'ul ishkal an siyami sittati ayyamin min Shawwal. تصنيف الحافظ أبي سعيد صلاح الدين خليل ابن كيكلدي العلائي الشافعي. Duk da yake Shafi'i ne, amma ya yi shi ne ta nahiyar hadisi ya ruwaito wannan, kuma dan ya raddi ne ga waɗansu waɗanda suke ta'assubanci ga Malikiya, domin su nuna kan cewar hadisin na sitta ta Shawwal ma bai inganta ba. To shi kuma da yake malamin hadisi ne, shine ya musu raddi ta fuskar hadisi. Amma ta fuskar mazhaba kun ji waɗannan su ne maganganun da malaman mazhaba suka yi a kai. Ba su fito sun yi itlaƙin bida a kansa ba, sun ƙayyade musamman shi Dardir. Kuma wato banda Dardir ma sauran shurrah na Muktasar duk abin da suka tafi a kai kenan, kamar Alkharashi shi ma ya yi magana irin wannan, Alhattab ma a cikin Mawahibul Jalil haka suka yi. Saboda haka kaga a itlaƙin magana akan babu wani littafi na Malikiya da za ka ga ya yi itlaƙin karhanci mutlaƙan ko cewa biɗa ne, sai dai ya faɗi kan cewa ga wajihin abin da ake jin tsoro. Kuma kowannensu suna nanatawa cewa mutumin da ya yi azumin tsakaninsa da Allah yana neman falalar da ya zo a cikin hadisi, bai shiga cikin karhancin da Malik yake faɗa ba. Saboda haka kaga idan ka fito baka yi wannan bayanin ba, sai ya zama to ka zalunci Malik, ka zalunci mazhabar Malik. Tun daga abin da malaman mazhabar Malik din suka faɗa rahmatullahi alaihim. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah ya sa mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah.